Bismillahirrahmanirrahim. Shumaya Majnun. Babi na 64. Cikin matsanancin dajin da yake ɗauke da duhu take ketawa, ba tare da kojin wani ɗar a zuciyarta ba. Domin tafiya take kanta tsaye ba ta ko waiwaye. Musamman ma da ta ga ta kusa isowa wajen da take tsammanin samun bokan nata, wato Boka Manju. Lady Kaltum kenan, wacce ta sha ado cikin lace mai kalar red and black color, da ya ƙara bayyana tsananin hasken fatar da take da shi. Tafiya take cikin sauri-sauri, inda daidai ta iso wajen wata ƙatuwar bishiya. Kamar daga sama ta soma jiyo sautin wata murya mai ƙarfi, wanda take magana cikin amo marar daɗi. "Dakata a nan." Kalmar da ta ji a kunnenta kenan da ya sa ta tsayawa cak, tare da soma waigawa gabas da yamma domin ta san muryar bokan nata ne, wanda idan bai bayyana ba to tabbas yana gab da bayyana. Kafin kiftawar ido kuwa sai gashi ya bayyana ɗin. Mutum ne baƙiƙirin marar kyawun gani, wanda ke sanye da kaya irin na fata, da kuma layu da suka kayan tsaface-tsafacen da suka cika masa jiki. Dogo ne sosai irin majiya ƙarfin nan masu ban tsoro saboda halittarsu. Domin a kan fuskarsa babu alamar fara'a ko kuwa annuri, fuskarsa baƙiƙirin ce kamar yadda zuciyarsa take baƙa. Babu wani haske a goshinsa sai duhun da ke bayyana kafircinsa a fili. "Ina kike ƙoƙarin zuwa?" Ya yi wa Lady Kaltum tambaya yana mai zama akan wani abu kamar tabarmar kaba da ya ijiye a wajen. Ajiyar zuciya ta sauke duk da cewar tana cikin matsanancin damuwa. Amma ganinsa da ta yi yanzu sai ta ɗan ji sanyi. Saboda ko babu komai tana saka ran zai ƙaryata mafarkin da ta yi a daren jiya, wanda har ya tilasta mata zuwa nan ɗin. Ran Boka Manju ya daɗe. Ina cikin tashin hankali saboda mafarkin da na yi daren jiya. Abubuwa da yawa suna ɗaure min kai kwana biyun nan. Ina matuƙar jin tsoron abin da zai faru. Ka taimake ni Boka Manjo bisa ƙarfin mulki da na tsafinka. Ka yi min abin da zai tarwatsa rayuwar ɗan ɗan uwana. Kamar yadda na zo a farko ka yi min aiki kuma aikin ya ci. To a yanzu ma na sake zuwa da ƙoƙon barana. Ka kawar min da su a doron ƙasa domin har abada bana fata mafarkin da na yi na samun lafiyar Matiti ya tabbata. Bana so ya tashi a haka, nake so ya mutu. A sanadiyyar haka na san komai zai dawo hannuna. A yanzu na fi buƙatar mutuwarsa fiye da komai. Ta kare maganar cikin ƙunar rai da na zuciya, wanda hakan ya sa Manjin fashewa da wani irin dariya, tare da sanya hannunsa a cikin wani ƙwaryar ruwa da ke gabansa, har na tsawon mintuna 5 kafin ya ɗago ya kalle ta da jajayen idanuwansa. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin kin riga da kin yi sake, tun a lokacin da kika bari mace ta shigo cikin rayuwarsa. Mace ita ce makarin duk wani aikinmu. Na kuma faɗa miki tun a farkon tafiyarmu da ke. Aikin da na yi a kansa mai matuƙar tasiri ne. Kuma ba zai taɓa barin jikinsa ba har illa ma sha Allahu, har sai in ya samu kusanci da mace. Daga cikin abubuwan da na yi kuwa, kin buƙaci da na karyar masa da harshensa ta yadda zai daina magana. Na yi wannan kuma ya yiwu. Kin kuma buƙaci da na jiyar da shi azaba ta hanyar kunnuwa ruhinsa wuta, wanda a sanadiyyar hakan zai na jin kamar ana gasa masa cikin jikinsa. Na kuma yi hakan, sannan aikin shi ma ya yiwu. Baya ga haka, a cikin abubuwan da na yi har da tsafata zuciyarsa da kuma hana sa sukuni. Mun maida farinsa ya koma baƙi, haskensa ya koma duhu, daɗinsa ya koma ɗaci, tunaninsa ya koma babu. Mun ɓatar da shi ta hanyar mantar da shi duk wani abu da ya dace. Mun maida shi kamar sassaƙen gunki, saboda haka babu wata buƙata da kika taɓa zuwa da ita nan ban biya miki shi ba. Sai dai a yanzu zan sanar miki da cewar abin da kike so ba zai samu ba, ba kuma za mu taɓa sake iya yin nasara a kan shi ba, matuƙar akwai mace a kusa da shi. Kin sani wannan ƙa'idar aikina ne. Gumin da ya keto mata ta sanya hannu ta share, tare da sake dubansa cikin tashin hankali ta ce, "Yanzu menene abin yi? Ka taimake ni ka ƙaryata min mafarki na Manju. Ina kuma so ka ƙara samun aikin da ka fara. Domin idan zai yiwu ina so a kashe min su har ita yarinyar da ke tare da shi." Kai Manju ya fara girgizawa tare da soma jujjuya hannuwansa a cikin ruwan da ke gabansa. Da muryarsa wacce ke tashi sama ya fara surƙulle haɗi da faɗan maganganu kala-kala.
Da shi kaɗai ya san ma'anarsu. Haka ya ta yi har na tsawon wasu mintuna, kafin ya ɗago da kansa da yanayin firgici ya kalli Lady Kaltum ɗin. Kallon da ya sa hanjin cikinta kaɗawa. A razane ta buɗe baki da niyyar yi masa magana, amma sai ta ga ya ɗaga mata hannu, gami da dakatar da ita ta hanyar buɗe baki cikin kakkausar murya ya ce, "Ba abin da zan iya yi miki, domin aikinmu yana gab da ɓaci. Domin tun a ranar da yarinyar ta shigo cikin rayuwarsa aikin ya fara lalacewa. Buƙatar ki ba za ta samu ba, ba kuma za ta biya ba a yanzu. Burinki ba zai cika ba, domin na hango babban ibtila'i. Lalle mafarkinki na ƙoƙarin gazgata, saboda a cikin ayyukan da muka yi mishi da yawa sun lalace. Alamun sauƙi ya bayyana a tattare da shi. Dalilin wannan yarinyar kuma ba za mu taɓa sake samun damar cutar da shi ba, matuƙar tana kusa da shi. Domin na taɓa gwada yin hakan a kwanaki 2 da suka wuce, lokacin ba sa tare da juna. Amma ko da na fara aikin dawowar ta gare sa ya sa aikin lalacewa. Ba za mu yi nasara ba a wannan karon, domin kusancin da ke tsakaninsu a yanzu ya fi na da. Abu ɗaya kuma da nake jiye miki shine, dawowar duk wani abu da muka ƙulla, kin san me zai biyo baya. Bokan ya ƙara maganar yana mai kaɗa yatsunsa biyu a cikin ruwan, inda a take sai ga hoton Majid ɗin da na Sumayan sun bayyana. Da ido ya yi wa Lady Kaltum ɗin da ke ta famar haɗa gumi alama a kan ta zo ta gani. Hakan ya sa ta tasowa jikinta na ɓari ta leƙa cikin ƙwaryar. Hoton Sumaya da na Majid ɗin ne suka bayyanar mata raɗau a cikin idanuwanta, inda Majid ɗin ke kwance a kan gado, yayin da Sumayan ko ke kwance a gefensa. Ta kifa kanta a jikin gadon da yake kwance, hannayensu sarƙafe da na juna. Bacci suke yi mai ɗauke da natsuwa, wanda hakan ya sa zuciyar Lady Kaltum sake rugurgujewa, domin sam bata san ta yaya ne ta bari har abubuwa suka dawo haka ba. Lallai tabbas kasancewar rayuwar Majid a haka barazana ne ga nata rayuwar. Wannan ya sa cikin matsanancin tashin hankalin da ya kasa ɓuya a kan fuskarta, murya a tsorace ta ce, "Me zai faru Boka Manju? Me abin yi? Me zan aikata don cikar burina? Ka faɗa min ko ma me zan iya yin sa domin zuciyata a cike take da fargaba haɗi da tsananin tsoro. Kai ne abin dogaro na boka." Dariya Manjin ya kuma sawa tare da dukan ruwar hoton fuskokinsu Sumayan ya ɓace. Lokaci ɗaya kuma ya soma karkaɗa wani gashi da ke hannunsa. Cikin abubuwansa irin na shahararrun matsafa yake ci gaba da karanta wasu surƙulle yana girgiza kai. Lokaci guda kuma sai ya ɗago kai ya kalli Lady Kaltum ɗin. "Aikinmu yana gab da lalacewa. Kin kuma san me zai biyo baya idan aikin ya lalace. Ina fata za ki kiyaye duk wasu sharuɗɗa da zan gindaya miki." Ya yi magana yana mai ɗaga hannayensa sama. A take sai ga wani abu kamar ƙoƙo ya bayyana, wanda cikinsa ke ɗauke da wasu irin allurai haɗi da zabga-zabgan layu. Miƙo mata ƙoƙon ya ba tare kuma da ya bari ta kai ga miƙo hannayenta ba. Cikin kakkausar muryarsa da ke amsa amo ya ce, "Wannan shi ne abu na ƙarshe da zan baki. Matuƙar kika sake yin ganganci ko to ina jaddada miki da cewa za a samu matsala. Za a samu matsala. Za a samu matsala." Ya maimaita kalmar da kakkausar harshe. Kafin daga bisani ya damƙa mata ƙoƙon a cikin hannunta tare da dubanta ido cikin ido ya ce, "Wannan shi ne ƙarshen aikinmu da ke. Saboda haka matuƙar kina son ceto kanki daga faɗawa masifa, sai kin yi duk abin da na ce. A cikin waɗannan alluran a kowace rana za ki ɗauki ɗaya daga ciki ki soka shi a cikin ɗaurarriyar ruhinsa da muka ƙulle a cikin kurtu. Ki kuma tabbatar da cewa a duk lokacin da za ki soka wannan allurar babu idanun kowa a kanki. Ba kuma za ki yi sallah ba a duk tsawon wannan ranar. Haka ma washegari shi ma ba za ki yi sallah ba. Wa iyazu billah. Ki sani za kuma kina tsikara wa ruhinsa allurar ne a duk bayan kowanne sa'a 7. Kin ga kenan hakan zai ɗauke ki tsawon watanni ba tare da kin yi sallah ba. Na biyu kuma shine, matuƙar za ki yi wannan aikin to ko da wasa ba za ki taɓa ambaton sunan mahaliccinki ba.
Kada ki yi kuskuren furta sunan Allah ko yin wata addu'a. Hakan zai ruguza duk wani ƙarfin sihirin da ke jikin allurar. Ki sani kuma aikin da muke son cimmawa ba zai taɓa yin daidai ba, domin furta sunan Allah yana ɓata mana aiki. Saboda haka ki kiyaye ko kuma duk wani sharrin da zai faru da shi ya dawo kanki. Sannan waɗannan layu guda ukun kuma za ki rataye su ne a wuyan kurtun. Sai dai ki sani, kada kuma ki manta wannan aikin aiki ne mai matuƙar haɗarin gaske. Kada ki bari wani ya yi ido huɗu da kurtun nan. Kada kuma ki bari a wayi gari har a kwana ba tare da kin tsira kowanne ƙwayar allura ɗaya a jikin wannan ɗaurarren ruhin nasa ba. Zan ƙara nanata miki. Lalle kada ki yi ganganci domin samun matsala akan wannan aikin daidai yake da haukacewarki. Idanuwanta ta zazzaro cike da tsananin kiɗima haɗi da firgici, saboda jin kalaman nasa da ta yi, duk da dama ta san ƙa'idar aikin nasu kenan, cewa matuƙar Majid ɗin bai mutu a haukace ba, to ita ce za ta haukace. Sai dai gargaɗin da Boka Manjin ya yi mata yanzu ya sa wancan yarjejeniyar tasu dawo mata sabuwa, musamman ma da yake kuma sake ba ta tabbaci a kan hakan. Wannan ya sa take duk jikinta ya ɗauki ɓari, harshen tana harɗewa ta buɗe baki da niyyar yin magana, amma sai ta ji ta kasa iya furta komai, saboda hannu da ta ga Boka Manjin na nuna mata alamar ta juya ta koma inda ta fito. Hakan ya sa ta tashi ƙafafuwanta na rawa, haka ta zura takalmanta cikin yanayin tashin hankali, ta juya ta soma tafiya. Shi kuwa a nan take ya ɓace ɓat, domin dama aljanunsa ne ke kawo sa su kuma maida shi inda ya fito. Lalle tabbas Lady Kaltum ta samu kanta a cikin tashin hankali mai tsanani, domin duk wani ƙwarin gwiwar da take da shi ya karye. Tabbas ta jefa kanta a cikin masifa mai gusar da natsuwar zuciya. Shin yaya za ta yi idan Majid ya samu lafiya? Kai ta soma girgizawa da sauri cike da kiɗima, domin bata shirya zama mahaukaciya ba. Da ta riski wannan ranar kuma ta gwammace wa mutuwarta. Akasin haka kuwa to ya zama dole ne ta tashi ta tsaya da ƙafafuwanta. Haka ta fito daga cikin babban dajin tana surfa sambatu har ta iso inda motarta take. Yayin da a can ɓangaren su Dr. Muhammad kuwa, shiri na musamman suke yi don tahowar Dr. Muhammad ɗin ƙasar Singapore. A yanzu da gasken gaske suke yin abin nasu. Sun kuma shirya tsaf ko a mutu ko a yi rai. Wanda saboda hakan ne kuma yau suka shirya gagarumin zama na musamman. Yayin da babban jagoran nasu kuma ya kasance Sultan, wanda yake da busasshiyar zuciya kuma taurarra a cikin ƙirjinsa, musamman ma yanzu da yake kwana da tashi da tunanin irin rayuwar da Sumayan ke yi da Majid a can Singapore, domin har yanzu idanuwansa sun kasa goge masa kallon da ya yi wa Majid da Sumayan a ranar ƙarshe ta tafiyarsu Singapore ɗin. Hannunsu na saƙale a cikin na juna. Wannan ya sa shi ƙudurtar cewa sai dai a dawo da gawar Majid ɗin Najeriya, idan kuwa har bai samu hakan ba, to lallai da hannayensa guda biyu zai ɗauki fansa, zai kuma kashe wutar da ke balbale a zuciyarsa tsawon shekaru. Domin ya ci alwashin cewa lallai wata rana sai ya kasance a cikin matsayin da Majid ɗin yake, sai ya zauna a kan kujerar shugabancin Majid ɗin ta hanyar ƙwace duk wani abu da ya kasance mamallakinsa, daga ciki kuwa har da Sumaya, wacce yana ɗaya daga cikin shirinsa shigowarta rayuwar Majid ta hanyar ciyar da mahaifinta abinci mai guba da ya yi da hannayensa. Shi ne shugaba kuma uban tafiyar. Ya shirya abubuwa da yawa ba tare da sanin kowa ba, hatta abokanan tafiyar nasa kuwa, inda daga cikin abubuwan da ya shirya har da kwashe wasu daga cikin takardun kamfanis ɗin Majid ɗin, ya yi musu kamfani na musamman tare da rattaba sunansa a kan takardun. Ya yi hakan ne kuma da tunanin cewa shi ya cancanta da ya ja ragamar komai, domin tun suna ƙanana Majid ɗin ke bin shi da abubuwa da yawa, shi kuma a rayuwarsa dama mutum ne mai son ya ga ya fi kowa. Wannan ya sa wuta ke ƙara kunnuwa a cikin zuciyarsa tsawon kowace rana. Baya ga haka a har kullum yana jin cewa shi fansarsa daban ce, haka kuma fansarsa mai tsauri ce. Singapore. Numfasawa Biloniya Dawud da ke zaune ya yi, gami da rufe laptop ɗin da ke gabansa. A hankali kuma cikin sanyin yanayi ya jingina bayansa da jikin kujera. Tunani ne mai zurfi ke ratsa ƙwaƙwalwarsa, wanda har ya ɗauke sa kusan sama da awanni 10, saboda tun a daren jiya ya kasa sukuni, sakamakon kalaman Dr. Muhfaz da.
Da har yanzu ke yawo a ƙwaƙwalwarsa. Haƙiƙa abubuwa da yawa ne ke damun brain ɗin nasa. Sai dai babban abin da ya tsaya masa a rai shine son sanin wane ne mai cutar da su da kuma dalilinsa na yin hakan. Me suka yi wa mutane? Yana buƙatar sanin wannan amsar ƙwarai. A zahirance shi ba ƙaramin mutum ba ne, yana da zurfin tunani da kuma hangen nesa. Saboda haka ko don wannan ya kamata a ce tuntuni ya gano cewa da akwai mai shirya masa maƙarƙashiya. Amma sai kwata-kwata bai gano hakan ba, saboda rashin lafiyar Majid ɗin da ta sa shi a gaba. Har sai da Dr. Muhfas ya ankarar da shi, kafin zuciyarsa ta soma saƙawa da kwancewa. Ƙwarai a kullum da matuƙar damuwa yake kwana da tashi. Abubuwa sun yi mishi yawa, duk saboda rashin lafiyar harƙallar kasuwancinsa da ya saba, duk sun tsaya saboda wannan. Shekaru 2, shekaru 2 cir suka kwashe a cikin ƙunci, duk da suna rayuwa a cikin kuɗi, amma hakan ba shi ne ba. Samun natsuwar zuciya shine jin daɗin rayuwa. Kuɗi baya magance kowace irin damuwa, domin da a ce yana yi to ya san ƙarfin arzikinsa ya isa sai wa Majid kowane irin lafiya. Sai dai komai daga Allah ne, babu kuma wani da ya isa ya janye ƙaddararsa, mai kuɗi ko talaka. Sai dai abin da yake matuƙar son sani a yanzu shine, wane ne ya aikata musu hakan? Wane ne ya yi musu katanga da samun farin cikin rayuwa? Wane ne wanda ya daƙushe rayuwar matashin saurayin da ya taso a cikin maraicin uwa? Me yasa kuma? Meye dalilin su? Meye ribar katse farin ciki da walwalar da ya kasance ba naka ba? Meye ribar cutar da wanda ya kasance bai cuce ka ba? Meye ribar hana zuciyar ɗan adam salama? Sun cutar da shi, sun hana shi sukuni, sun mai da shi majnun, sun tauye sa daga bauta wa Ubangijinsa, sun mai da shi mutum mai matuƙar rauni. Saɓanin da da ya kasance haziki kuma matashin saurayin da suna da hotunansa ke yawo a cikin shafin farko na mujallan ƙasashen duniya daban-daban. Amma sai gashi a yanzu ya zamana suna ɓoye shi tamkar dodo, yayin da yake tsama kansa daga cikin mutane ta hanyar nisanta kansa da yake yi da kowa. Majid mai strong ya zama mai rauni da damuwa. Idanuwansa ya kuma limshewa haɗi da nisawa. Cikin tunanin da daga daren jiya zuwa yanzu ya samu ababen zargi da yawa, sai dai yana buƙatar sanin abubuwa da yawa domin tabbatar da zarginsa, musamman a yanzu da yake tuna lokaci na ƙarshe da Dr. Muhammad ɗin ya zo yi wa Majid ɗin allura. Sannan a hankali yake tuna yadda Sumaya ta jajirce a kan cewa ba za a yi mishi ba. Kenan hakan na nufin cewa ita ma ta san wani abu da bai sani ba? Ya yi wa kansa tambayar yana mai tuna yanayin reacting ɗin da ya gani a kan fuskar Dr. Muhammad ɗin a lokacin. Lallai tabbas dole ya san wani abu a dangane da hakan. Yana buƙatar sanin me Sumaya ta sani. Miƙewa tsaye ya yi cikin ɗan sassarfa. Haka ya fice daga ɗakin da yake tare da nufar asibitin da tun wayewar garin yau bai samu ya je ba. Majid bacci yake yi, sai dai a cikin baccin nasa yake jin wani irin abu na ratsa cikin jikinsa. Abin da kai tsaye za a iya kiransa da sunan sha'awa, saboda yadda yake jin duk wani gaɓɓai na jikinsa na motsawa. Kasancewar a cikin mafarkin nasa yake gani haɗi da jinta, wanda hakan ya sa shi soma jujjuya idanuwansa da yake jin sun yi mishi nauyi, duk da cewar kuma yana jin abun ne kamar a mafarki. Amma sai yake jin kamar ba zai iya jurewa ba. Dalilin wani fitinannen ciwo da yake ji na tasowa daga ƙasan marar shi, wanda hakan ya tilasta masa soma motsawa tare da fara ƙoƙarin kama samar marar tasa. Motsin da ya sanya Sumaya da kwata-kwata baccinta bai yi nisa ba, buɗe idanuwanta a hankali ta sauke ganinta a kan fuskar shi. Tsira mishi idanu ta yi na 'yan wasu mintuna, ga mamakinta, yanda ta ga yana ta motsa-motsa tare da shagwaɓa fuskarsa, kamar wani ƙaramin yaro wanda ke shirin yin kuka, duk ya takure waje ɗaya. Kyawawan lips ɗinsa da ta ga kamar suna motsawa a hankali ta zuba wa ido. Wani irin tausayinsa ta ji saboda hakan da yake yi ɗin, sai ya tuna mata da kanta a duk lokacin da take menstrual pain. Hannunta ta ɗago a hankali da niyyar taɓa masa saman marar nasa, sai dai ba tare da ta ankara ba ta ji hannun nata ya sauka akan wani abu daban, wanda hakan ya sa ta yi saurin kai idanuwanta wajen don ganin meye haka ta taɓa. Hey! A tsorace ta ja wani irin dogon numfashi game da zazzaro idanuwanta da suka sauka akan dick ɗinsa da ya miƙe. Ya kumburo sosai.
Wanda har ya kai ga ta ji girma da kuma kumburin abun a cikin tafin hannunta. Idanuwanta ta kuma zarowa a tsorace gami da soma ƙoƙarin janye hannun nata, sai dai ba tare da ta kai ga janyewa ba shi da yake cikin yanayin bacci ya ɗago hannunsa ya ɗaura a kan nata.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sirri na musamman da muka ƙara zuwa muku da shi, mai suna hatsabibin ruwa. Kun ga wannan ruwa? Shi muke kira da hatsabibin ruwa. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Ina matan da kishiyoyi suka ɗauke hankalin mazajensu daga gare su? Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Suka ɗauke musu hankali ko da ta hanyar asiri ne. Ina kuma matan da mazajensu suke bibiyar wasu matan a waje, ba sa ba su lokacinsu sai na matan waje. To uwar gida, ga wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin shi ne mahaɗin wannan hatsabibin ruwan da kuke gani. Ruwa ne mai tsarki, ruwa ne na addu'a, ruwa ne da yake ɗauke da sirrika na mallaka iri daban-daban. Uwar gida, idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin, idan kina ji ana cewa mutu ka raba, to haka za ki kasance tsakaninki da mijinki. Babu faɗa, babu wulaƙanci tsakaninki da mijinki, kullum sai nuna soyayya da kulawa. Daɗin daɗawa kuma ga matan da suke cewa kwata-kwata ba sa sha'awa, sannan kuma ko da a ce sun yi amfani da maganin mata, namiji baya taɓa nuna jin daɗinsu. To idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, yana saukar da daɗi a gaban mace, yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Ki dinga ji namiji yana miki sambatu tamkar zai zauce, daga ranar kuma sunanki shine ta gaban goshi, domin babu wata ‘ya mace da ta isa ta shiga tsakaninki da mijinki. Sannan kuma ba kowace mace nake siyarwa da wannan hatsabibin ruwan ba, sai mai matuƙar imani, domin mallaka ce ta ƙarshen magana. Idan har kuma kika yaudare ni, kika je kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, kika cutar da mijinki ko kuma kishiyarki, ni kaina ba zan yafe miki ba. Sannan kuma shi dai wannan hatsabibin ruwan, idan akwai sihiri a jikinki ko kuma jikin maigidanki, to yana karya shi nan take. Sannan shi wannan hatsabibin ruwan ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kawai ake samunsa, wato abokiyar nishaɗi. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Don haka idan kana buƙatar yin odar maganinka, za ka iya tuntuɓar mu ta namban wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199.